كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، ففي آياته عبر وأحكام بها ننجو، تحذرنا من الشر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na tambayoyin wato 'yan uwa mata da suke tambayoyi game da wasu matsaloli da suka ainihin shafe su. A mai tambayar farko tana cewa, malam, game da abin da nake gani yake faruwa a yanayin zamantakewar aure na mata daban-daban, wadda abubuwa ne na rashin jin daɗi ke faruwa a tsakaninsu da mazajensu, ya sanya cewa ina tunanin ma rashin yin auren na zauna haka ya fi a kan na yi auren na shiga cikin irin waɗannan matsaltsalu ko matsaloli da suke damun waɗanda nake tare da su suke ta fama da su. To wannan sai ya sa ta ji ba ta son ainihin wato aure. To aure, ‘yar uwa, ki sani, aure ba ana yin sa ne don jin daɗi ba, aure ibada ce a wannan marhalar farko kenan. Sa'annan ibada tana iya hawa ta koma martaba ta wajibi, musamman ga matar da ba za ta iya riƙe kanta da sha'awarta ba, za ta iya faɗawa cikin sabon Allah. Tana iya zama kuma akasin haka, amma mafi ƙaranci shine ki ɗauka sunna ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Atazawwaju nisa, ya ce ina auren mata, don haka wanda ya ƙyamaci sunnata to baya tare da ni. Don haka wannan ba yana magana akan maza ba ne kaɗai, har matan ma. Lalle ana son mace ta yi aure saboda ta kame, ta yi aure saboda mutuncinta ainihin wato ya karu, ta samu wadda zai kare mata mutuncinta. Ba kya ganin cewa ki zauna ke kaɗai ba ki aure ba, ko da ba nassi ba aya ba hadisi, in shekaru suka ja matsala ce gare ki, za a ce zaman kanki kike. Shekaru za su ja lokacin da kike buƙatar 'ya'yan da za su taya ki rayuwa saboda rashin lafiya ko tsufa, ko duk waɗanda kike tunanin kina tare da su yanzu sun mutu, ko yanayin rayuwa ya canza zamantakewar ku, kun canza wurin zama, ke baki da naki. Saboda haka akwai wasu abubuwa da idan muka duba a kai tsaye sai ki tunanin rashin zaman auren kamar ya fi, wallahi bai fi ba. Kuma kar ki manta duk abin da mata suke gamuwa da shi a ɓangaren mazajensu na ɓacin rai ko wahala saboda zaman aure ibada ce. Suna da lada akan wannan. Idan sun yi haƙuri suna da kyakkyawan lada fiye da wacce ba ta yi haƙuri ba. Haka kawai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairun nas man yukhalitu nas wa yasbir ala adahum. Mafificin mutane shine wanda yake zaune da mutane ake fama da shi, yana haƙuri akan cututtukan da ake masa. Ya fi ka koma gefe ka ce kai ba za ka zo cikin jama'a ba saboda suna faɗa ma baƙaƙen magana ko suna faɗan maganganu marasa daɗi a kanka. Ka haƙura ka zauna da su ɗin ya fi. To wannan fa ballantana ke da kike ƙarƙashin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka nasiha ta gare ki ‘yar uwa, ki yi haƙuri. Wannan abin da kike gani a wajen wasu kuma jarabawa ce, wata sai a jarabce ta ga wata kuma babu. Ba kya ganin akwai masu zama su kuma cikin ni'ima da kwanciyar hankali sun zama su ne sarakuna a gidajen nasu? Ba kya ganin wannan ɓangaren ki fatan ke ma ki zamanto cikin irin waɗannan? Kuma ba kya tunanin 'ya'yan da za ki haifa ki tarbiyyantar da su, ko bayan ranki ki samu lada su zama al'umma? Ba kya tunanin wannan muhimma ta cewa uwa ita ce uwa mai reno wadda za ta tayar da 'ya'yan da za a yi alfahari da su a duniya da kuma lahira? Da haka wannan tunani ‘yar uwa, ina fatan za ki canza shi, da kuma duk mai irin wannan tunanin cewa wahalar zaman aure ko makamancin wannan ba daidai ba ne. Aure sunna ce, kuma rayuwa za ta nuna miki cewa lallai ke kina buƙatar aure ɗin. Tambaya ta biyu tana magana akan iyaye idan an yi aure suna yi wa amarya nasiha. Nasihar da suke irin cewa su I love you su wane ne duk in an je bakin ƙofar gida a aje.
Za a shiga aure, za a shiga haƙiƙanin zance kenan. To wannan magana ya sa sai suke tunanin ashe gidan aure ba gidan soyayya ba ne. Wannan kuma kuskure ne. Alƙur'ani ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya tsakaninmu soyayya tsakanin maza da mata waɗanda suke ma'aurata, akwai soyayya, akwai kuma tausayi, wadda kowanne yana da daurinsa. Soyayya a lokacin da ake aure na farko, tausayi na iya zuwa a lokacin da aure ya ja, shekaru suka ja, amma suna iya tafiya tare kuma da mawadda ɗin da rahma ɗin, tunda Allah ya haɗa su wuri ɗaya har iya ƙarshen rayuwar auren. Don haka ba kya ganin cewa a cikin danginki akwai wanda tsofaffi ne amma sun daɗe da aure shekara 40, 50, amma suna son juna? Amma an yi maganarsa ko an yi maganarta, ba ta da wani kamarsa, shi ma bai da wani kamarta. Don haka ashe magana cewa a bar soyayya, in dai irin soyayya da ake na wannan biro ne da irin na zamani, wannan la'alla wannan suke magana. Eh to wannan sai a gane cewa yanzu fa zama na haƙiƙa za a yi. Nasiha suke miki cewa yanzu wancan ƙaryar da ake na maganganun sweet mouth da ake cewa ba zaƙin baki, wannan duk barinsa za a yi, za a dawo rayuwa ta haƙiƙa. In wannan ne, to haƙiƙa maganar da suka faɗa haka ne. Amma cewa babu soyayya a harkar aure, in dai na fahimci abin da ke nufi kenan, ko kuma babu wani kalmar love a harkar aure, a'a, akwai love a harkar aure, akwai soyayya a aikace, akwai soyayya a magance, akwai soyayya a dukkan mu'amala ta aure, wadda sunna ce ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta kai ta kawo idan Nana Aisha radiyallahu anha ta gutsiri wani abu daga cikin abubuwa na abu kayan marmari kamar tuffaha, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karɓi wannan tuffaha, ba zai sa bakinsa a wani gefe ba, sai dai inda ta gutsuran yake gutsura. Idan ta sha ruwa a abin ruwa, zai karɓi kofin da ta sha ruwa, abin da ta sha ruwan a inda ta sa bakinta ta sha ruwa nan, saboda rashin babu maganar ƙyama, akwai maganar soyayya, akwai maganar ainihin wato shauƙin juna. Saboda haka wannan koyarwa ce ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan soyayya suna nan har abada tsakanin miji da mata ana yi. Don haka cewa babu soyayya akwai, amma irin waccan da kuke ta fim ko irin waccan da kuke karanta a novel ko irin wannan da kuke na yaudara, to wannan shi ake nufi rayuwa za ki ta haƙiƙa. Sai ki fahimci halinsa, ya fahimci halinki. Duk wanda ya ce miji da mata sun fahimci halin juna, shi kenan an gama fa. Matsalar mu idan ba mu fahimci halin juna ba, kin san baya son kaza, kin san mai zafi ne, kin san ka san tana da lalaci, ka san tana da kasala, ka san tana da kaza, kuma ka ce sai ta ma abin da yake na mai zafi mai yi da gaggawa, in ba ta yi ba kam hantare ta, to daga nan lalle za ku ɗauko domin wata ɗabi'ar ta ce nature ta. Ke ma kin san yana da zafi, sai ki kiyaye abin da zai sa ya zafi ɗin, ko kuma idan ya yi zafin ki san yadda za ki iya rabuwa da shi har ya sauko. Don haka fahimtar juna ita ce asali, ba wai kalmomi da ake faɗa na soyayya da kuke faɗa na baki ba, amma akwai soyayya sosai a zaman aure. Haka kuma wata tana magana akan irin wannan tambaya makamanciyarta cewa tunatarwa da iyaye suke wa amarya da kuma jan kunne idan an yi aure, menene matsayinsa a musulunci? Shin akwai wani dalili? Eh, akwai dalili mana. Dalili shine duk abin da ke maslaha ce. Addinin musulunci baya ta'arud, baya karo da juna da maslaha, musamman ma maslaha da take da alaƙa da ɓangare biyu. Rayuwar addini ce, rayuwar aure, sa'annan kuma rayuwa ce ta duniya. Kun ga maslaha ce guda biyu, maslahar duniyarki da lahirarki, bal maslahar 'ya'yanki, bal maslahar danginki. Domin zama da miji ya zamanto kin mallake shi, yana miki abin da kike so ke da danginki da 'ya'yanki, lalle wannan wata cin nasara ne ba na wasa ba. Don haka irin wannan nasihohin lalle musulunci yana ƙarfafarsa, kuma ba komai ne za ki ɗauki nassi ko sai kin samo hadisi kai tsaye da yake magana akan ga abin da ake faɗa ba. A'a, kowanne gwargwadon zamaninsa, gwargwadon yanayinsa, gwargwadon tsakanin zamantakewar ki ke da mijinki, gwargwadon wannan za a miki nasiha don ki sami hikima da iya zama da ainihin wato wannan miji. Lalle yana da kyau kuma abin ƙarfafawa ne iyaye na ƙwarai suna nasiha ga 'yarsu idan za ta je gidan miji da abubuwan da zai amfane ta, ya amfani rayuwar aure, ya amfani mijin, bal har ya amfani 'ya'yan da za su zo nan gaba. Don haka wannan tambaya ita ma tambaya ce mai kyau, ya kamata a ci gaba da yi. Allah ya ba mu iyaye na gari masu hangen nesa wanda za su ba masu shawarwari, wadda wannan shawarwarin za su amfane mu wajen zamantakewa na aure insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يحذرنا من الشر ويدعو.